Wannan rayuwa dai sai a hankali. Masu sauraro, sai dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin matsanancin halin da fitacciyar jarumar shirya fina-finan Hausa, wato Maryam Z Diamond, wadda kuka fi sani da suna Talatuwa Maman Bintalo ta cikin ƙayataccen shirin nan mai dogon zango Labari Na, irin yadda har yanzu take fama da matsanancin hali, take cikin wani tashin hankali na rashin lafiya, wanda tun a ƙarshen shekara ta 2015 ta fito take neman taimakon al'umma da a taimake ta saboda tana fama da matsanancin ciwo da kuma irin yadda jinin jikinta yake daskarewa, ko ruwa aka sa mata ba iya wucewa, wanda likitoci suka bayyana kan cewa ana buƙatar maƙudan kuɗaɗe kusan naira miliyan 25 a samu daman da za a fitar da ita waje. Amma kuma har yanzu al'amuran ba su kammala ba. Ta sai ɗakuje da ta sayar da gidajenta, ta sayar da motarta, ta sayar da gwalagwalanta, ta sayar da duk wasu abubuwa da ta mallaka domin ta ga ta samu lafiya. Amma ina, yanzu gashi ta ƙara fitowa tana ƙara neman taimako a gurin bayan Allah da a taimaka mata. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken wannan bidiyo da muke ɗauke da su, da kuma irin kalaman da Z Diamond take yi, da kuma irin halin da take ciki, da kuma rashin lafiyan da ke addabanta, wanda tun a ƙarshen shekara ta 2025 take fama da wannan matsala. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, zai mu so da ku danna mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Allah. Yadda zai dami. Kin ga yadda na zama yanzu, sai na zo na ɗora hannuwa na a kai a kasuwa ko a masallaci na ce ina neman taimako. Sai na yi ciwo na ce na kwana da kuɗi ban da inda za su fito. Ku taya ni sharing da reposting, amma dai bani da lafiya, Allah shi ne shaida.
Ina roƙon al'ummar musulmi, sarakuna ne, gwamnonin jihohi na Najeriya da kuma wace ƙasar inda kake a duniya. Allah ya baka iko ka taimaka a cikin halin da nake ciki, ba sai na faɗi sunan lalurata ba. Inda zan faɗa kowa zai tsorata ya gudu.
Baiwa Allah nan ta yi bidiyo da kanta tana roƙon al'umma don Allah da Annabi su taimaka mata, su taimake ta akan wannan larura ta akan wannan ciwo nata. Dan Allah al'umma ku shiga cikin lamarin baiwa Allah nan. Kasancewa da ƙyar take iya magana, na sa muryata domin ku ji akawun number nata da kuma bayani kafin ku ji daga bakin ta yadda take roƙon ku. Da ƙyar magana take iya fita, tana cikin tsananin jinya baiwa Allah nan. Abin ciwon ya shafi zuciyarta ne. A inda za a sa mata tallafin ga wanda Allah ya ba iko shine 06 29 50 64 81, 06 29 50 64 81. Da Hausa 0629506481, 0629506481 GT GT Zainab Abdullahi, GT Zainab Abdullahi. Dan Allah da Annabi al'umma ku shigo cikin lamarin baiwa Allah, tana cikin jinya, tana roƙon taimakon ku. Dan Allah da Annabi al'umma ku shigo cikin lamarin baiwa Allah nan. Za ku ji ƙarin bayani daga bakinta.
Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Na gode da addu'o'in da kuke yi min. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kuka sani, sunana Zainab Abdullahi, Talatuwa a Labarina. Amma mutanen gari sun fi sani na da Z Diamond. Mutanen gari sun fi sani na da Z Diamond. Ga account number na zan faɗi: 06 2950 6481, GT Bank, Zainab Abdullahi.
Kamar yadda kuka saurara kenan kaɗan daga bakin Talatuwa, Wato Zainab Z Diamond Talatuwa a cikin shirin nan na Labari Na, wadda ake mata laƙabi da Talatuwa Maman Bintalo. Tabbas Z Diamond tana cikin wani mawuyacin hali, wanda masu sauraro idan ba ku manta ba, Glo 24 TV ta kawo muku wasu bidiyoyinta da kuma wasu rahotanni a kanta a tun a Disamba ƙarshen shekara ta 2025, inda take cikin wani mawuyacin hali wanda likitoci suka ba tabbata kan cewa matuƙar idan ba a gaggawan mata aiki ba, hakan zai iya haifar mata da matsalan ciwon zuciya. Yanzu kuma gashi an tafi kusan watanni 6 kenan, har yanzu dai tana nan tana cikin mawuyacin hali. Zainab tana fama ne da matsalar jijiyoyin jiki inda suka toshe hanyoyin gudanarwar jini a dalilin tana da tiny blood cell ko ruwan jiki drip sai da wahala suke shiga jikinta, wanda hakan ya samo asali ne ta hanyar gadon abin tare da ta hanyar gadon abin a gare ta. Likita ya tabbatar da cewa jininta ya daskare, wanda hakan yana haifar mata da matsalar zuciya da matsalar ƙoda, kidney. Wato halin da take ciki, jininta ya daskare, wanda hakan zai iya haifar mata da matsalar ƙoda ko kuma matsalar zuciya. Zuwa yanzu dai a wancan lokaci likitoci sun tabbatar da cewa dole sai an fitar da ta ƙasar waje inda za a iya maganin wannan matsalar, inda ake neman kuɗi aƙalla naira miliyan 25 domin gudanar da wannan aiki. Tun fa shekara ta 2025 kenan wannan labarin muke kawo muku, labarin da ya faru ne a baya muke kawo muku tun lokacin da likitoci suka bayyana kan cewa dole sai an yi gaggawan haɗa mata kuɗi kimanin naira miliyan 25 kafin nan a samu damar fitar da ita zuwa ƙasar waje domin a mata aiki. Inda halin da ake ciki dai ta ƙoƙarta da 'yan uwanta sun haɗa kuɗi kimanin naira miliyan 18, inda ake neman cikon naira miliyan 7 domin a samu dama a fitar da ita zuwa ƙasan waje, wanda likitan ya ƙara shaida mana cewa wannan aikin a yi ƙoƙari a yi shi kafin nan da wata 2, idan ba haka ba sai abin da Allah ya yi, sai dai kawai a barwa Allah ikonsa. Yanzu gashi an tafi kusan watanni 6 kenan, har yanzu Zainab Maman Bintalo tana da restaurant, ta sayar da restaurant ɗinta da suke Kaduna, ta sayar da motar hawarta, gidanta da take ciki wanda ta saya tana rufa kanta asiri ta sayar, filayenta da ta mallaka ta sayar, 'yan gwalagwalanta da take baza capacity da su duk ta sayar domin kawai ta ga ta samar wa kanta lafiya, wanda hakan ya sa ta haɗa kuɗi kimanin naira miliyan 18 da kuma wasu 'yan taimako da ta samu daga 'yan uwanta, wanda tun a wancan lokaci ake buƙatar kuɗi kimanin naira miliyan 7 domin kuɗin su haɗu su zama kimanin naira miliyan 25 domin a samu damar da za a fitar da ita zuwa ƙasar waje a jiya mata aiki akan wannan mawuyacin hali da take ciki. Domin tabbas masu sauraro tana fa cikin wani hali, saboda jininta ne suke daskarewa, wanda ko ruwa idan an sa mata baya samun dama ya wuce, tunda jini ya daskare ta ruwa zai wuce. Kuma tabbas likitoci sun tabbatar da cewa wannan matsalan zai iya kai ta ga rasa ranta, sannan kuma haka zalika da zai iya ja mata ciwon zuciya, kuma haka zalika zai iya jawo mata ciwon ƙoda. Kun ga kenan cututtuka da dama za su iya jawo mata, wanda har yanzu fa Zainab tana nan a nan gida Najeriya, wanda har yanzu ba a samu dama an fitar da Zainab ƙasan waje ba akan kuɗi kimanin naira miliyan 25, kuma kimanin kuɗi kimanin miliyan 7 ya rage ake nema tun a Disamba, tun a ƙarshen Disamba na shekara ta 2025. Yanzu gashi muna watan 5 da kwana 18 na shekara ta 2026. Kun ga kenan an tafi kusan kwanaki wata 5 zuwa wata 6, har yanzu dai ba a samu damar an haɗa wannan kuɗi kimanin naira miliyan 25, ko kuma ce ba a samu damar ganin an haɗa kuɗi naira miliyan 7 domin a taimaka mata ba. Tabbas tana cikin wani hali wanda masu sauraro idan da za ku je ku ganta ido da ido abin sai ya sa ku kuka da hawaye. Domin a cikin wannan bidiyon da muka sako muku mun guguntula wasu gurare saboda dalilai da kuma tsaro na YouTube, saboda ba komai suke so a ɗaura musu ba, ba sa son abubuwan da ke farkitarwa, shi yasa muka ciccire wasu gurare. Amma da kowane hotuna da bidiyo mun haska muku masu sauraro, da tabbas sai kun taimaka mata. Mun san wasu da dama za su ta magana akan cewa to me amfanin masana'antar Kannywood da ba za su taimaka mata ba. Masu sauraro, muna son kusan cewa kun san shi mutum, ko kuma mu ce kun san rayuwar 'yan adam, abin zuciya ne, ba wai daga yanayin kuɗi ba ne. A misali, duk kuɗinka in baka taimako ba za a ce ma mai kuɗi ba. Haka zalika kuma duk talaucinka in dai kana taimako za a ce maka mai zuciya ne kai, saboda mai zuciya shi yake abu. Za ka samu wani shi kaɗai zai iya ɗaukan ɗawainiyar 'yan unguwansu gaba ɗaya, to amma me saboda bai da zuciyar da zai yi wannan sai ka samu ba zai ba. Akwai wani kuma da za ka samu fama yake yi, amma za ka samu abin da yake kawo a unguwarsu sai kayan mamaki. To ita duniyar haka take.
Magana ina 'yan masana'antar Kannywood ko kuma ina 'yan kaza duk bai taso ba, domin kun riga da kun san cewa ya masana'antar Kannywood take tafiya a halin da ake ciki yanzu. Ba ita kaɗai ce mace ta farko da ta ba ita kaɗai ce mutum ko kuma ba ita kaɗai ce bil'adama ta farko da ta fito ta fara neman taimako a masana'antar Kannywood ba. Akwai irinsu da dama waɗanda suke fama da irin waɗannan matsakaicin ciwo. Matuƙar a masana'antar Kannywood ɗin ma idan ba kya baza wani capacity kuma ba ki da iyayen gida da dai sauransu, to fa idan kika shiga rashin lafiya fa sai dai kawai a kawo ku masu kallo da kuma masu sauraro a kawo muku ana neman gudumawa. Dan haka Zainab dai tana cikin wani hali. Ko da kuwa ba za ku iya taimakawa da taro da sisi ba, ana buƙatar don Allah da ku taimaka mata, da ku taimaka mata da addu'o'i, domin duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake sa. Ku taimaka mata da addu'o'i, sannan kuma ku yi sharing na wannan rahoto domin Allah ya ci gaba da taimaka mata. Ku taimake ta masu sauraro, domin fa tabbas jarumar ku ce, kuma mun san cewa tabbas tana burge ku a cikin fina-finai. Me zai sa ba za ku iya taimakon ta ba? Ko ba ku taimake ta da kuɗi ba, akwai hanyoyi kusan guda biyu. Za ku iya sharing na wannan rahoto, na wannan bidiyo, sannan kuma haka zalika dai za ku iya taimaka mata da addu'a, domin kun san cewa addu'a ya fi kuɗi. Ko da ko babu kuɗin, idan kuka taimake ta a addu'a sai ku ga Allah ya kawo wanda zai taimake ta. Amma magana na masana'antar Kannywood ina mutanensu ko kuma kaza kaza, wannan duk mu ajiye shi a gefe, a koma kan halin da take ciki domin ganin an ceto rayuwarta. Saboda in ba ku manta fa, ita ɗaya jarumar wato Fulani matar Sarkin Gabas, ita Allah ya mata rasuwa tun a ƙarshen, ita ma tun a shekara ta 2025, ita ma ta yi fama da nata rashin lafiyan har Allah ya karɓa abansa. To Talatuwa ce maman Bintalo tana nan tana kwance a gadon asibiti, amma kuma tana nan a cikin wani hali. Ita kuma har yanzu dai tana nan a wannan gidan duniya, Allah bai karɓa abansa ba. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku taimake ta, domin duk wanda ya taimako za mu ce kansa yi wa, tunda taimako baya tafiya a banza. Duk wanda ya taimako zai je ya girbe abinsa ranar gobe kiyama. Duk wanda ya bayar akwai ranar da zai je ya girbe kayansa. Kun ga kenan kamar ajiya ma za ku yi masu sauraro. Don haka a taimake ta, a dube ta da idon rahama.